Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon New Africa da faɗin da kuke, muna yi muku barka da warhaka. Barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokacin cikin shirinmu na nahiyarmu a mako. A maraicin yau za mu tattaunawa ne akan sabon salon canjin fasalin siyasa da ake ciki a tarayyar Najeriya, inda za mu san menene dalilin ficewar wasu jigajigan 'yan siyasa na sanatoci da suka fice daga jam'iyyar APC mai mulki zuwa jam'iyyar adawa ta PDP. Menene dalilin zaɓensu wannan lokacin domin ficewa daga jam'iyyar? Sannan za mu san menene jita-jitan da ake yadawa game da tilastawa shugaban majalisa ga barin kujerarsa. Sannan kuma za mu san wani irin hange ko kuma nazari na siyasa ake wa ƙasar daga nan har zuwa zaɓen 2019. Za mu bakonci Honorable Dr. Abubakar Adamu daga jihar Kaduna, tarayyar Najeriya, wanda kuma malami ne a nan ƙasar Sudan, a jami'ar Nahada a ƙasar Sudan, wanda ya tsaya takarar ɗan majalisa a ƙarƙashin jam'iyyar PRP idan ba manta ba.
Chairman.
Chairman, haka yake, chairman a ƙarƙashin jam'iyyar PRP. Sai ku biyo mu a cikin shirin, masu kallon mu, domin mu ji tattaunawa tamu yadda za ta kasance. To madalla, masu kallon mu, dakta, da farko dai muna maka barka da zuwa da ni har ma da masu kallon mu cikin studio New Africa.
To, barka mu juna, Alhaji Malam Hassan.
Masha Allah. Da farko dai shirin namu ya saba kawowa baki kusan kashi uku domin a tattauna, amma yau muna son mu tattaunawa ne a game da yanayin fasalin ƙasar take ciki gaba ɗaya. Da farko son muke mu sani menene dalilin ficewar waɗannan sanatocin idan aka yi la'akari da matsayinsu a cikin ƙasar, musamman arewacin tarayyar Najeriya. Suna da jama'a sosai, suna da makamai wanda za su iya faɗa a ji a ko'ina, sai gashi kwatsam a rana ɗaya aka ce ga su sun fice zuwa jam'iyyar adawa ta PDP.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Masu kallo, na muku marhabin da wannan lokaci mai albarka da muka samu kanmu a ciki. Na farko dai, kamar yadda ake magana akan yanayin yadda siyasar Najeriya yanzu ta kasance, har kuma wa'yansu daga cikin sanatoci suka bar wato ainihin jam'iyya mai mulki suka koma ainihin jam'iyyar adawa, wanda ake ganin kamar wani ƙalubale ne yanzu haka ga ita jam'iyya mai mulki. But amma da farko tukunna za a fara tunanin cewa Kamar yadda aka yi tambaya, me dalilin da ya sa irin wayannan mutane jigajigai na jam'iyya suka fita suka koma jam'iyya ta adawa, wanda a da idan ba a manta ba, waɗanda suka fita daga cikin wannan jam'iyya mai mulki a yanzu suka koma jam'iyyar adawa, dama can jam'iyyar nan ta adawa suke da su, kuma aka zo aka haɗa ƙarfi da ƙarfe aka wato ainihin assasa ita wannan jam'iyya mai mulki a yanzu har suka karɓi mulki. So wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ɗan yi waiwaye tukunna baya mu ga cewa daga ina suka fito tukunna. Dama can ai daga wancan gidan suka fito, sai suka zo kuma suka shiga wannan sabon gida har aka zo aka samu wato ainihin wannan mulki, aka kuma tafi tare da su. Daga baya kuma suka ƙara yin ra'ayi, tunda ra'ayi ne nasu, suka ƙara yin wani ra'ayin, suka fice suka ƙara komawa jam'iyya wato ainihin ta adawa wanda dama can suka fito. To amma akwai musabbabin abubuwan da suke haddasa irin waɗannan abubuwa. Babban abin da yake jawo irin wannan a siyasa, duk da cewa abu ne wanda yake abu ne ba wani abu ba ne na ko kuma ba wani sabon abu ba ne ba, mutum ya tsallaka daga wata jam'iyya ya koma wata jam'iyya, musamman yanda yawa, musamman yanda tsarin mulkin ƙasa ko kuma tanadi da shi kundin tsari na mulkin ƙasa ya nuna, wato constitution kenan, mutum zai iya fita ya shiga dukkan jam'iyyar siyasar da ya ga dama a lokacin da ya ga dama ya shiga.
Asali ma siyasa haka ta
Sai dai kawai abin mamaki shine me yasa a yanzu suka fita, me dalilin da yasa suka fice yanzu suka. To da yawa daga ciki akwai dalilai da dama wanda yasa suka fice. Ɗaya daga cikin dalilai shine suna ganin kaman wato ainihin ba a damawa da su a cikin wannan jam'iyya mai mulki. Wasu suna da wato ƙorafe-ƙorafe da gwamnoninsu, suna ganin cewa idan suka ci gaba da zama a wannan jam'iyya mai mulki, to ba su da wato ainihin wato abin da ake kira mustaqbal nan gaba a cikin siyasa, ba su da wani hange na ci gaba a siyasa.
Ma'ana matsayinsu wanda suke da su na yanzu zai Zai kubcewa.
Zai iya kubcewa ma. To yanzu kaman shure-shure ne, kaman mutum yana wani gudu ne na ceton rai. Idan ya zamanto cewa kana cikin wani hali, kamar yanzu gashi nan an zo an ce an biyo ka a guje, to dole ka fita a guje kai ta gudu.
Ma'ana sun tsoma jin wani hatsari ke tafe.
To wani irin gudu suke na ceton ransu, saboda suna ganin cewa lalle lalle idan aka ci gaba da tafiya a haka, to za su rasa madafunsu na iko. Bayan sun rasa wannan madafunsu na iko, shikenan kuma wato ainihin duk wani mukami da suke da shi a siyasance zai zamanto cewa ba su da shi, kuma za su zamanto ba kowa ba. To shi yasa suka koma domin su a yi faɗan ƙarshe da su, ya zamanto cewa sun yi gudun ceton rai domin su ga cewa ko za su iya wani taɓukawa idan suka koma wata jam'iyya. Domin yanzu a wannan jam'iyyar da suke gaba ɗaya sun kasance suna ganin cewa sun zama kamar wani saniyar ware ne, ba a yi da su. To saboda haka suka ga cewa za su canza su koma. Wannan ɗaya da ke ciki kenan. Na biyu, akwai masu son mulki wanda suna so su yi mulkin ƙasar nan ido rufe, suna so lalle lalle ya zamanto cewa wannan karan sun yi mulki. To daga cikin waɗannan masu mulki din, su ma suna daga cikin yana daga cikin dalilin su cewa idan suka ci gaba da ta tsayawa a cikin wannan jam'iyya, musamman shugabancin ƙasa, to ba su da dama. To gara su tsallaka su shiga wata jam'iyya inda za su iya samun dama a zo a kara da su, a wato ainihin faɗan ƙarshe kenan a 2019, ya zamanto cewa an buga da su. Domin yanzu haka babu wani dama da ita wannan jam'iyya mai mulki za ta iya ɗaukan mulki ta ba su, ko kuma ta ɗauki tikiti na tsayawa takara ta ba su, ko kuma su yadda ma su iya karawa da shi shugaban ƙasa mai ci a yanzu, wanda ana ganin irin abubuwa da yake kawowa na alkhairi.
Kuma akwai ma wanda suka fi su jimawa a cikin jam'iyyar ku.
Eh, ƙwarai kuwa, akwai kamar ita wacce da suka koma ba, akwai wanda suka fi su jimawa lalle lalle, akwai kuma wanda suka jajirce a can din suka tsaya ba su samu wasu matsaloli ba. Masalan tun da aka canza mulki, wannan jam'iyya mai mulki ta ansa, aka kada wato jam'iyyar PDP, to akwai wanda yan PDP din wanda suka tsaya suka yi namijin ƙoƙari, suka tsaya a PDP, ba su bar PDP ba, suka tsaya aka yi ta gwagwarmaya da su. To kaga shi ma wani ƙalubale ne ga su waɗanda suke ficewa daga jam'iyyar APC din suke komawa PDP, saboda su ma wa'ancan yanzu suna kallon su a matsayin cewa lalle lalle fa su ba za su zira ido wa'yansu su zo su tsallake, da can sun tsallake sun gudu, kuma yanzu su tsallake su ƙara dawowa, kuma sannan su yi wani tasiri, suna kallon su su zo a ba su wani kima fiye da su ba. To kaga wannan duka duka ƙalubale ne a cikin tafiyar Najeriya.
Menene asalin adadin wayannan mutanen Kuma wani irin nauyi suke da su na siyasa a ƙasan ma gaba ɗaya kafin jam'iyya?
To, yanzu dai akalla a maganar sanatoci, muna maganar sanatoci 12 Wayanda suka tsallaka suka bar jam'iyyar mai mulki, suka tsallaka jam'iyyun adawa.
12. Ko za mu san biyu uku haka wanda suka fi ficewa da ko nauyin siyasa?
To ai yanzu wayannan guda 12n daga ciki, in aka fara, babba daga cikinsu wanda yake ake ganin cewa ya fi su ko matsayi a siyasance shine wato shugaban majalisar dattijai, wato Bukola Saraki. Shugaban majalisar dattijai yana da kima sosai, musamman tun da shi ne yake riƙe da mataki na uku ko kuma matsayi na uku a ƙasa gaba ɗaya.
Kima na siyasa daban, kuma jama'a daban.
Yauwa, a kima a siyasance, a matsayin shi na wato ainihin Mutum na uku a ƙasa, to kaga ko yana da kima.
Mutum na uku.
Mutum ne wanda a siyasance jihar shi ta Kwara yana ɗaya daga cikin waɗanda suke jujjuya al'amura a cikin jihar Kwara, wanda shi karan kanshi gwamnan jihar ma kaman yaron shi ne, wanda ficewan shi ya sa duka sanatocin jihar sun fita, duk me da sunan shi, kwamishinoni da wato ainihin wanda suke House of Representative ko kuma majalisar wakilai, duk su ma sun fice sun bi shi. To kaga wannan mutum ne mai kima sosai da sosai. Akwai irin su Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda tsohon gwamnan jihar Kano kenan, kaga shi ma ya fice, wanda shi ma za a iya cewa mutum ne jigo a cikin tafiyar siyasar Najeriya, musamman idan kai duba da jihar Kano, yanayin yadda yake da magoya baya sosai a jihar Kano. Shi ma ya fita, wanda shi ma dalilin fitan nashi yana da nasaba da rashin jituwar shi da wato gwamnan shi tun Shekaru baya.
Shekaru baya.
Kuma sannan ya zo ya kara da cewa kuma shi ma din yana tunanin, kuma ana tunanin cewa zai iya yin mulkin Najeriya, kuma zai iya samun dama ya mulki Najeriya idan ya tsaya a cikin ya koma jam'iyyar PDP, ya bar jam'iyyar wannan. Na uku wanda na baya bayan nan shine gwamnan jihar Sokoto, wato Aminu Waziri Tambuwal. Shi ma jigo ne a jihar shi, tunda kaga fitar shi ta sa da yawa daga cikin 'yan majalisu na jihar shi sun fice, sun bi shi, Sun koma jam'iyyar wato PDP.
koma shi ma.
Kwamishinoni da sauran abubuwa dama can ya riga dissolving ɗinsu, ya sauke su. Kuma sannan yana ganin cewa shi ma yana da wato ainihin rawa da zai taka a siyasar Najeriya, wanda yana ganin cewa shi ma akwai korafe-korafe da yake da shi wanda ya sa ya bar jam'iyyar wato ainihin APC. So wannan suna ɗaya daga cikin jigajigai wanda za a iya cewa fitarsu lallai ta kawo cece kuce a cikin siyasar Najeriya. Kuma yana da kyau a duba, mutane su duba su ce lallai waɗannan mutane manya wanda za a iya cewa jam'iyya mai mulki a siyasance ko kuma a jam'iyyance ta yi asaran wato jigajigan jam'iyya wayanda suka bar Wayanda suka bar ai 12 a wannan ɓangaren Senate kenan.
12.
Akwai kuma kusan 30 da wani abu wanda suka fita daga majalisar wakilai.
Majalisar wakilai. Na'am.
To kaga duk wayannan, kaga adadi ne mai yawa wanda za a iya cewa duk suna da iya nasu irin gudunmawa da suka ba da a siyasance a yanzu da ake tafiya.
Sun yi wani tasiri a lokacin wancan zaɓen a cikin APC?
Eh, ƙwarai kuwa, ai zuwan su yayi tasiri sosai da sosai, saboda zuwan su Bukola Saraki, su Aminu Waziri Tambuwal, su Kwankwaso suna ɗaya daga cikin dalilin da ya sa aka kada jam'iyyar PDP a wancan lokaci, saboda tasirinsu da kuma irin yanayin kimar da suke da shi a siyasance a kowanne a irin yankin shi. A kuma in ka yi tunani, lokacin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso za a iya cewa gwamna ne a jihar Kano, kuma shi ke riƙe da ragama ta tafiyar PDP. Ya zo ya fita ya batta, ya tafi duk da magoya bayansa, ya kawo Kano gaba ɗayanta ga wato jam'iyyar APC. To kaga wannan shi ma abu ne wanda ya kamata a ce an duba. Sannan na biyu, in ka duba Aminu Waziri Tambuwal, a lokacin shi speaker ne a House of Representatives, kuma ya jajirce ya tsaya shi ma ya yi aiki ma APC din har aka kawo wannan. In ka duba Bukola Saraki, lokacin su suke riƙe da Kwara gaba ɗaya. Haka suka yi amfani da wannan ƙarfi da suke da shi suka kawo ma APC wannan guri.
Suka kawo ma APC To idan wannan nauyin duka yake APC, kuma a lokaci ɗaya ya dawo har ma da wasu majalisar wakilai, yaya tasirinsa yake fitar su daga cikin wannan jam'iyya? Amma da yawa in ka bibi social media suna ganin cewa duk su taru, Baba shi kaɗai ya tsaya, kuma ba za a iya ja da shi ba.
Yawa, akwai wasu abubuwa guda biyu da muke so mutane su hankalta su lura da shi. Tasiri a jam'iyyance daban, Tasiri kuma a zaɓe da siyasa daban. Saboda ai duk yawancin mutane wanda kake gani suke magana a wato social media, su Facebook, Twitter da sauransu, duk mutane ne wanda zaka ga cewa su ba ainihin 'ya'yan jam'iyyu ba ne ba, ba 'ya'yan jam'iyyun APC ba ne ba, ba 'ya'yan jam'iyyu ba ne na PDP.
Suna amfani da iya abin da suka sani ne.
To kaga su kawai mutane ne masu zuwa su yi zaɓe. So akwai bambanci tsakanin tasiri a jam'iyya da kuma tasiri a masu zuwa su je su yi zaɓe. Masu zuwa su je su yi zaɓe su ne talakawa waɗanda su suke ganin abubuwa da ake yi a ƙasa, suke ganin cewa irin ragamar ko kuma irin tsarin tafiyar mulkin da ake yi ya gamsar da su ko bai gamsar da su ba.
Wanne zai fi ƙarfi?
Tasiri a jam'iyyance kuma shine jam'iyya za ta ga cewa eh, wannan 'ya'yan jam'iyya ne, duk sanda aka rasa mutum ɗaya ko mutum biyu ko jigo daga cikin wannan jam'iyya, kaga ya zama musu wani hasara ne a jam'iyyance, saboda wannan ana tunanin cewa yana da wani kima ta faɗa a ji ga mutanen shi, in aka zo siyasa kuma za a iya yin wani abu. To amma ina tabbatar maka da cewa duk tafiyar nan da ake yi, kamar yanzu tafiyar da ake yi, a tasirin da suka fita da shi, lalle a jam'iyyance sun yi tasiri ma jam'iyyar PDP da suka koma, kuma sun ɗan yi illa ma jam'iyyar APC wanda suka fita a jam'iyyance kenan. Amma kuma a wurin talakawa mutanen gari, wannan fitar tasu mutanen talakawa suna ganin bai da wani tasiri a gare su, saboda su dama ba wai mutane ba ne 'ya'yan jam'iyya. So don fitar su ba zai hana su je su zaɓi wanda suke so lokacin zaɓe ba, kuma su kayar da wanda suke so lokacin zaɓe ba. To nagartan mutum shi yake nuna irin tasirin da fitar shi za ta yi ma masu zaɓe, wato talakawa kenan, a yayin jefa ƙuri'a. Nagartan mutum. To duk yawanci wa'yansu da suka fita, lalle lalle wa'yansu su za a iya cewa suna da nagarta a wurin mutanensu, wa'yansu su kuma za a iya cewa gaskiya ba su da wata nagarta ta a zo a je a gani wanda mutanensu za su iya cewa eh, za su iya amfani da wannan domin su je fitar su ya sa su Canza ra'ayinsu.
Fitarsa. Canza ra'ayi.
To da yawa daga ciki zaɓe ba iya ganewa sai lokacin da aka zo, su masu kaɗa ƙuri'a su ne za su warware wannan matsala, kuma su ne za su kawo ƙarshen wannan al'amari. Amma bisa ga abin da yanzu muke gani, su masu jefa ƙuri'a suna tabbatar mu da duniya cewa fitan waɗannan mutanen su a gurinsu ma kamar wani ci gaba ne aka samu a ƙasa gabaki ɗaya, saboda dama suna ganin su ne, su musamman talaka suna ganin su ne a matsayin waɗanda suka je suka yi kaka gida, suka hana ruwa gudu, suka hana tafiyar da gwamnati yadda ya kamata. Sai a kai musu budget, sai su aje shi wata kaza ba a yi signing ba. To kaga duk wayannan su mutane suna kallon su ne a matsayin wayansu katangogi ne wanda suka hana irin shi Baba Buhari ya kai ga inda yake so ya kai. To fitarsa suna ganin cewa kamar sun buɗe wata hanya ne ga shi mai girma shugaban ƙasa ya tuka motar wannan ƙasa ta tafi inda ake so ta kai a lokacin da ake so a kai. So kaga wannan zai shi yasa da yawa daga cikin su za su samu matsaloli da dama idan suka koma wurin mutanen su. A wurin 'ya'yan jam'iyya kuwa ba su da matsala, 'ya'yan jam'iyya za su tarbe su hannu biyu. Amma jama'an gari waɗanda suke so su ga an yi gyara, wanda suke ganin cewa dalilin haɗuwansu aka kada waccan gwamnati domin a kawo gyara ne a Najeriya, kuma suna lura da yanayin yadda kamun ludayin tafiyar da wato ainihin siyasar wannan mutane yake a cikin Najeriya, suna ganin cewa lalle lalle sun kawo tarnaki wajen kawo ci gaban abubuwa da ake so a kawo na wato ci gaban Najeriya. To kaga su yanzu suna nan suna kallon, suna jiran su ranar zaɓe su nuna musu cewa ai su ne suke zaɓe, ba 'ya'yan jam'iyya ba ne ke zaɓe, a'a, mutanen gari su ne suke zaɓe. So don sun yi tasiri ga 'ya'yan jam'iyya ba zai nuna tasirinsu ga mutanen gari ba, illa iyaka in ita jam'iyyar da suka koma sun fito da wani mutum mai nagarta, wanda ina da shakku akan haka, su fitar da wani mutum mai nagarta wanda zai iya tsayawa da wato ainihin shugaban kasa Muhammad Buhari da Osinbajo. In ba su fitar da mutum mai nagarta ba, misalin yanzu haka duk yanayin yadda suka koma, in ya kasance taron yuyuyu kawai za su yi, za su haɗu kuma su zo kamar yanzu yadda abin da yake faruwa muke gani, suna ta faɗa da junansu, kowa yana son tikiti.
Dakta, za bari mu takaita mu je hutun rabin lokaci, mu dawo mu ci gaba da shirin. Masu kallon mu, ku biyo mu a cikin shirin namu, za mu je hutun rabin lokaci, mu dawo mu ci gaba muku da shirin.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo muku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
To masu kallon New Africa a nahiyar mu a mako, inda muke tattauna akan sabon salon canjin fasalin siyasa da tarayyar Najeriya ke ciki, inda muke tattauna akan batun ficewar sanatoci kusan 12 daga jam'iyyar APC mai mulki zuwa jam'iyyar adawa ta PDP, tare da Dr. Abubakar Adamu, Honorable malami a Jami'ar Nahada da ke ƙasar Sudan. Dakta, muna tattauna akan maganar ficewan waɗannan jigajigen. Me yasa duk abin da ake yi yana da lokaci? Me yasa wannan adadi na 'yan majalisu guda biyun suka zaɓi wannan lokaci domin ficewa a lokaci ɗaya?
To ai babban dalilin da yasa suka zaɓi wannan lokaci, kasan an ce idan aski ya zo gaban goshi to ya fi zafi. Wannan lokaci shine lokacin da aski ya zo gaban goshi a wato ainihin siyasar Najeriya, wanda ana sa ran fara shirye-shiryen yin zaɓen fidda gwani a cikin jam'iyyu. So wannan zaɓen fidda gwani da an riga an yi shi, to shikenan fa za a zaɓi waɗanda za a fidda su tsaya wato takara a kan kowane madafu na iko cikin siyasar Najeriya. Idan ba su fita a daidai wannan lokaci ba kafin zaɓen fidda gwani, to zai zamanto sun yi asara babba, zai zamanto cewa za su yi ihu bayan hari. Domin guje ma ihu bayan hari, duka ɓangarorin biyu, domin guje ma wannan ihu bayan hari, shi yasa suka zaɓi wannan lokacin kafin, saboda ita hukumar zaɓe ta saka cewa cikin wannan wata na August duk a ci gaba da yin zaɓen fidda gwani.
dukkanin ɓangarorin biyu,
Daga ƙarshe za a sallamar da zaɓen fidda gwani, kowace jam'iyya za ta fidda gwanayenta ta miƙa ma wato hukumar zaɓe. To kaga idan ba su fita a daidai wannan lokacin ba, za su samu matsala. Zai zamanto cewa idan sai bayan zaɓen fidda gwani suka fita, to zai zamanto cewa babu wani tasiri da za su iya yi kenan a siyasance.
Wurin jan hankalin ma masu
wajen jan hankalin masu zaɓe. Wasunsu kuwa suna tunanin cewa idan suka fita a daidai wannan lokacin, zai zamanto cewa sun a siyasance sun yi ma jam'iyya mai mulki wani illa. Suna ganin cewa tun da zaɓe ya zo dab, in suka fita a daidai wannan lokacin, to mutane za su fara tunanin lalle jam'iyya mai mulki tana da wani matsala. Suna tunanin irin wannan fitan da za su yi zai yi tasiri a wurin wato ainihin wato masu kaɗa ƙuri'a. To wannan kuma lalle da tabbacin cewa wannan abubuwa duk da suke yi ya fara nunawa ga ƙorafe-ƙorafen da mutane suke ta yi, ko kuma irin yanayin ra'ayoyin jama'a da ake ji yanzu. Duk inda ka ji ra'ayin jama'a zai nuna maka cewa shi mai zaɓe fa har gobe talaka yana ganin cewa wannan fitar da suka yi aikin banza suka yi. Dama abin da ake buƙata ma su yi kenan tintini ma, da a ce sun yi hakan tintini, da su sun fi samun sauƙi, sun fi samun sa'ida.
Masu a matsayinku na masu nazari akan wannan harkokin siyasan, me kuke ganin zai biyo baya game da ma waɗannan su sanatocin tare da magoya bayansu? Akwai wani hargitsi da zai haddasa tsakaninsu da mutanensu?
A ƙwarai kuwa, da yawa daga cikin mutanen da suka zaɓe su, yawancinsu waɗansu da suka zaɓe su, ai sun zaɓe su ne sabida wato nagartar Ɗan takarar shugaban ƙasan da suka tsaya tare da shi a shekara ta 2015, wanda shine General Muhammad Buhari a wannan lokaci, ko kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da Osinbajo. Nagartan wannan mutanen da kuma tarayya da suka yi da wa'annan mutanen ya ba su dama aka zaɓe su a wato ainihin madafun iko da suke ciki na Senate ko kuma House of Representatives. Yawancinsu sun yi wato ainihin sun yi nemi mafaka ne daga irin wa'annan nagartattun mutane wanda suka makale da su, musamman shi shugaban kasa Muhammadu Buhari. Suka yi amfani da Muhammadu Buhari suka ci zaɓe. Da suka je kuma sai suka zama mishi wato wani karfan kafa. Ya kasa gaba, ya kasa tafiya yanda ake so ya tafi yanda ya kamata. Sai mutane suka fara lura cewa a'a, to wayannan mun zaɓe ku saboda kun makale da nagartan wato shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, amma daga baya kuma ga abin da kuka zo kuka kasance kuna yi. To ba dan fitan nan da suka yi ba ma, ina gaya maka, da a ce za su koma a mulki ko kuma za su ƙara komawa cikin jam'iyyar APC, ko kuma suna cikin jam'iyyar APC za su tsaya takara, to mutane za su iya kada su daga ƙarshe, saboda sun ga irin illa da suka yi ma tafiyar siyasa ko kuma tafiyar ci gaban gwamnatin Najeriya ko kuma Najeriya ma gaba ɗaya. Wannan yasa mutane suka haƙe su ma, dama can suna kula da su cewa lalle lalle muna jiran ku ku dawo ranar zaɓe, ba da Buhari ba, ko da za ku tsaya za mu kayar da ku ranar zaɓe. Akwai da yawa daga cikin masu kaɗa ƙuri'a masu irin wannan tunanin cewa yanzu su ba jam'iyya za su yi ba. Shi yasa nake gaya maka A wannan lokacin.
Musamman a wannan lokacin.
Shi yasa nake gaya maka cewa yanzu haka tasirin wannan abin kawai fitar su zai tasiri ne ga 'ya'yan jam'iyya.
Irin ku je ku kuka
Amma ga masu kaɗa ƙuri'a, fitar su bai da wani tasiri ga masu kaɗa ƙuri'a, saboda masu kaɗa ƙuri'a na nan dama suna nan suna dakon su, suna jiran su yawa, suna jiran su zo ne su kayar da su a ranar zaɓe.
Su ƙasa suke ganin
Kuma abin da zai faru kenan. To gara ma da suka fita, wannan zai iya zama wani alfanu ga jam'iyya ita mai mulki. Lokacin zai sa ta ƙara zama, ta ƙara jajircewa, ta fitar da nagartattun mutane a wa'annan wato ainihin madafu na iko na wa'annan da suka fice, domin su ƙara samun rinjaye a cikin ita majalisa.
A taƙaice kana son ka ce sun ce ku je ku kuka sani?
A ƙwarai kuwa, ku je ku a gani kenan.
Ku je ku a gani.
Eh, so jama'a na nan suna jiran su, kuma jama'a suna nan suna cewa ku zo ku ga yadda za mu yi da ku. Kace kace jama'a za su yi da su ranar zaɓe kafin 12 rana. Yawancin su nake gaya maka, ka rubuta ka aje, kafin 12 rana da yawa daga cikin su sun riga sun faɗi zaɓe, in ma an tsayar da su kenan a jam'iyyun da za su koma.
To yanzu akwai wata barazana ga jam'iyyar APC mai mulki? Wannan ai nauyi ne in dai su suka tsaya suka kawo ta mulki. Yanzu fitar su haka zalika, ai abubuwan abubuwa za su iya canza.
Ai shine nake gaya maka, a wancan lokaci, kaman abin da ya faru a wancan lokaci, sun zamo kaman wata wutan kashe gobara ne su a wannan lokaci. Lokacin da aka zaɓe su Yawa, ba a tsaya an dubi mutane, ba ruwansu a lokacin, ba ruwansu.
Ba a tsaya an dube su.
Kasan in kaman gobara ta kama, mutane ba abin da ya dame su. Mutane kawai a kawo ruwa kowane iri ne za su iya amfani da shi su watsa ma wuta domin a kashe ta. Bala'in da ake ciki a wancan wannan lokaci na wancan jam'iyya mai mulki a wancan lokaci kenan wanda ta faɗi, sai kowa ya zo, aka ce kowa ma ya zo, barawo ne, wane ne, kowa ya zo, in dai zai taimaka a kashe wannan gobarar, wannan wutar da ta huro tana nema ta dagargaza Najeriya, ta lalata Najeriya, a kashe ta. To wannan shine ya jawo.
A irin wannan magana, amma irin wayansu adalci kamar su, kamar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da ka faɗa, ka ga nauyin da ya taho da shi Kano gaba ɗaya da mene daga har an ce kwalaban lemun sha da menene ma komai ya ƙare a jihar Kano. Ka diba faɗin ka yanzu aka ce kaman kawai an yi amfani da su ne don a kashe abin nan, ba musu wannan ba.
A'a, ai a wannan lokaci da suka taho gaba ɗaya, yanzu kamar in ka ɗauki misalin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mutum ne wanda ake tunanin cewa yau idan babu Baba Buhari a arewacin Najeriya ba mu da mutum kamar shi. To abin al'ajabi da mutane suke da shi shine yanda har ya aminta ya bar jam'iyyar APC ya koma wato jam'iyyar adawa ta PDP. Wannan ba ƙaramin abin al'ajabi ba ne ga mutane da yawa wanda suna ganin shi a matsayin wani jigo a tafiyar siyasa arewa, wanda ana tunanin cewa idan yau ba Baba Buhari, arewacin Najeriya ana kallon cewa shine ake ganin zai iya kwafe makwafin Baba Buhari, musamman wajen kishin talakawa da kishin Najeriya da sauransu. But amma sai ya zo ya yi riga malam masallaci.
Ko kuma ya ci da zuci.
Amma da ba yana PDP ba yayi wasu ayyukan Gani?
Kwarai kuwa. Eh, duk da haka ai shi yasa nake gaya maka ana katanta shi a matsayin mutanen da
bai asartuwa da wani. Shi dai yana nan yanda yake.
Yana nan a yanda yake. Ana nuna maka cewa yana da tasiri sosai, musamman shi a siyasar shi ta jihar Kano yana da tasiri sosai. Ai shi ɗaya ne daga cikin mutum 12 da ake magana, ko ba haka ba? Amma duk da haka sun yi riga malam masallaci, sun fice daga jam'iyyar APC suka koma PDP, wanda a yanzu ficewarsu ba zai yi wani tasiri ba ga masu kada ƙuri'a, saboda yanzu masu kada ƙuri'a suna kallon cewa Najeriya ta ɗauki wani saiti wanda a da shekaru 16 da suka wuce a baya ba a taɓa ɗora Najeriya akan irin wannan saitin ba sai wannan lokacin. To ganin haka, duk wanda ya fice daga kan wannan saitin da ake so a ɗora Najeriya, shi talaka zai kalle shi ne a matsayin cewa mutum ne marasan kishin ci gaban Najeriya, wanda yana so ya koma ya maida ko kuma ya haɗa kai da waɗanda ba su san kishin Najeriya ba, waɗanda suka lalata Najeriya a wancan lokaci, a haɗa kai kuma a maida Najeriya gidan jiya. To wannan kaga shi zai mishi wani illa sosai da sosai a tafiyar wato ainihin siyasar Najeriya, musamman arewacin Najeriya, wanda mutane za su ga kamar yanzu zai haɗa baki ne da waɗansu waɗanda suka haɗa kai suka wurgaza Najeriya domin a ƙara maida Najeriya gidan jiya. To kaga wannan shi yasa muke ganin cewa tafiyar da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yayi kamar riga malam masallaci, wanda mutane da yawa, har ni karan kaina, ina kallon Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin mutum mai kima a siyasar arewacin Najeriya, wanda muna tunanin cewa idan babu Babu Buhari shi zai Kwarai kuwa.
Siyasa ra'ayi ne.
To ai kamar yadda aka ce maka ra'ayin ne shi ya jawo cewa yanzu mutane suna ra'ayin wanda suke ganin cewa ya ɗora Najeriya ne kan saiti, wanda shine shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda a baya ai su Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso suna daga cikin jigajigan jam'iyyar PDP in a baya. Ya yi minista, ya yi wayansu abubuwa a jam'iyyun da suka ko kuma gwamnatocin da suka wuce a baya.
To bari mu shiga cikin PDP a gurguje. Menene tabbacin cewa su kansu akwai rabuwar kanu a tsakaninsu game da tsayar da ɗan takara?
Ai kamar yadda nike maka bayani ne, in ma an tsaida su takara kenan, koma wancan da suka yi idan aka zo zaɓen 2019.
Dama ba duka bane, mutum
Yawwa, to ba ma takara a kowane madafu, in ma an tsaida su a kowane madafu kenan. Ai ita PDP dama ta gaji irin wannan, za ta iya kawo su gaba ɗaya ta gwara kansu, kuma daga baya duk su watse. Ai tahsabuhum jami'an ne wa qulubuhum shatta. Dukkan su ɗinnan da kaga sun zo gaba ɗayan su suna nan, za su zo gaba ɗaya, amma kuma zuciyarsu kowanne da ainihin nufin shi da abin da yake so. Idan ya ga bai sami abin da yake so ba, ai su musamman nasu yayi muni.
Hakan laifi ne?
Kwarai, a'a, ai ba maganar laifi ba. Ana so 'yan siyasa su zamanto mutane masu alƙibla, mutane masu wato ainihin saiti. Alƙibla ta kasance cewa ko ba ni ba, idan wane ya samu, in dai na san cewa yana kan turba ta daidai, to mu mara mishi baya domin a je tudun mun tsira. Ba wai a'a in nuna cewa ni ra'ayina na karan kaina idan ba shi ba to shikenan. Yanzu kamar bayanan da yake fitowa daga cikin ita jam'iyyar PDP, Atiku yana magana cewa idan ba a bashi ba zai wargaza PDP. Makarfi yana cewa bai kamata a ɗauki waɗannan da suka shigo yanzu a nuna musu wani mahimmanci ba. Saraki da sauransu, Dino Melaye, suna cewa lalle idan fa ba Saraki aka ba, ba za su support din PDP ba. To kaga tun daga nan yanzu masu bin goyon bayan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso suna cewa lalle Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fi dukkan su jama'a, idan ba shi aka ba Yawa, idan ba shi aka ba ba za a wargaje.
Shugabanni da yawa suke tafe ga
To kaga cewa kenan mustaqbal ɗinsu, ko kuma a ce gabansu, ko kuma ci gaban jam'iyyar PDP har ta samu ta haɗa kanta su iya fitar da wani zakakurin ɗan takara ma da zai iya yin wani abin a zo a je a gani a zaɓen 2019, baya ma da wani tasirin gaske, saboda daga ƙarshe dai duk wanda za su fidda daga ƙarshe za su gwara kansu ne, kuma wa'yansu su ma da suka fita suka koma can, mai yiwuwa ma su ƙara fitawa daga ita jam'iyyar PDP din su koma wata jam'iyyar tasu ta karan kansu, ko kuma su kafa wata jam'iyya, ko kuma ma su ƙara dawowa ita jam'iyya mai mulki. To wannan duk yana iya faruwa a daidai wannan lokaci.
Maganan siyasa yanzu, duk maganan da ake ji na mutane ne wasu 'yan kaɗan, duba ga yanayin Najeriya, mutum kusan miliyan 200 wanda ake ji mutum ne wanda ba su kai 50-60 ba, jam'iyyu, wasu ɓangarori da kaza.
Ina talaka yake cikin wannan hargitsin duka? Me ya faɗa? Me ya ce?
Ai kamar yadda nake gaya maka, shi talaka yana nan yanzu yana jiran su, ya riƙe katin zaɓen shi. Wa'yansu da basu yi ba ma ana ta sanarwa su je su yi katunan zaɓe. Ai shi talakan Najeriya, ina so ka fahimci wani abu guda ɗaya. Duk abin nan da yake faruwa da tsangwama da ake yi ma wa'annan sanatoci wanda har suka ga an tsangwame su sun fita, da kama wa'yansu da ake yi, da tuhumarsu da ake yi, da kiranye da ake musu na EFCC su zo su ansa wa'yansu jawabai, shi talaka ai daɗi yake ji. Abin da yake faruwa da su a can Abin da yake faruwa da su wa'annan 'yan majalisu da kuma sanatoci su, shi talakan Najeriya daɗi yake ji, wanda a da ba haka ba ne ba.
Ya gama sanin kowa.
A da babu su, shafaffu ne da mai, irin wayannan abubuwa ba sa faruwa da su. To yanzu kuma irin wayannan abubuwa sun zo suna faruwa da su, to shi talaka yana jin daɗi. Akwai abin da ake kira "the rich also cry". Shi talaka abin da yake so kenan, ya ga wanda ya saci kuɗin shi yau an kama shi, ana hukunta shi, ana wulaƙanta shi, ya ga cewa eh, wannan mutumin ana wulaƙanta shi. To shi abin da yake so kenan. Kuma majoritin talakawa abin da suke so su gani kenan, cewa duk wanda ya ci kuɗin al'umma an kama shi, an musguna mishi, an kuma an hukunta shi yadda ya kamata.
An dawo musu da haƙƙinsu.
To in ana yin irin wannan, su ba ruwansu da matsayinka, in kai shugaban majalisa ne, in kai shugaban majalisar wakilai ne, in kai wani sanata ne, in kai wani gwamna ne, idan ya kasance an kama ka da hannu a wata badakala ta cin wani kuɗi, ya kasance za a hukunta ka, to su wanda zai hukunta kan nan suna ganin su masoyinsu ne. Saboda haka suke ganin shugaban kasa Muhammadu Buhari abin da yake yi daidai ne. Suke ganin cewa waɗannan mutane da ake musguna ma ko kuma ake ta matsarsu, ake tatsarsu, abu ne wanda ya dace a yi. Saboda haka wannan ma yana da tasiri wajen su je su kaɗa mai shugaban kasa Muhammadu Buhari ƙuri'a a zaɓen 2019, wanda zai ba waɗanda suka fita daga cikin wannan jam'iyya mamaki, zai ba su takaici su ga cewa lalle lalle fitar da suka yi bai haifar musu da ɗa mai ido ba, illa iyaka ma ya ƙara zurma su ne cikin wani ƙaton ramin wanda ba za su iya fitowa ba.
Ina aka tsaya maganar tilastawa Saraki cewa zai bar kujeransa na majalisa, ganin cewa ya fice zuwa jam'iyyar adawa?
Ai to yanzu ana maka maganan cewa cikin sanatoci 109 yanzu haka har yanzu APC ko kuma jam'iyya mai mulki ita ke da rinjaye a cikin majalisa. To dama ai kuma demokuraɗiyya haka take, rinjaye ne. Idan muka zo muka zauna muna da rinjaye, za mu cire shugaban majalisa. Za mu ɗaga hannayenmu ne kawai mu ce mun sauke shugaban majalisa, a yi ƙuri'a. In aka irga, ko da ƙwara ɗaya ne ya hau, an riga an sauke shugaban majalisa kenan. Wannan kuma abu ne wanda Wannan ta fito, an samu ta bakin wato shi Ndume, me da sunan
Maganan nan ta fito daga majalisa? Sanata Ali Ndume.
Ali Ndume, wanda yake faɗan cewa lalle lalle idan aka dawo cikin watan Septemba, lalle lalle za su yi zama kuma za a tsige shugaban majalisa. Ai ba shafaffe bane da mai. Bayan da za a yi baku da wato ainihin rinjaye a cikin majalisa kuma ya zamanto cewa kai ne kake jagoranci. To wannan ai abu ne ma ba mai yiwuwa ba. Wannan shi yasa ake tabbatar da cewa waɗannan abubuwa za su yiwu kuma za a iya tsige wato ainihin Saraki daga kan mukamin shi, illa sai dai fa idan ya kasance cewa dawowan da za a yi ya ƙara ɗiban wa'yansu daga cikin 'yan APC ɗin, wa'yansu sanatocin daga cikin APC ɗin sun ƙara koma PDP, wanda za su ba shi goyon baya ya ci gaba da zama a majalisa.
Akwai yiwuwar haka?
Kamar yadda su suke faɗa cewa suna da yiwuwan cewa lalle lalle daga cikin APC din har yanzu akwai waɗanda za su koma, amma sai dai kuma muka fara ganin cewa wannan maganan ma ba ta da tushe ballantana makama, domin yau ɗin nan da ake magana ma, Sanata Akpabio shi ma ya fita, da shi da waɗansu 'yan tsiraru sun fita daga cikin jam'iyyar PDP sun ƙara komawa APC, kuma a Senate suke. To kaga ya ƙara ba jam'iyyar APC rinjaye kenan, wanda yake nuna cewa lalle lalle akwai tabbacin cewa idan Saraki bai yi hankali ba, dawo wannan da za a yi, to ruwa zai tafi da shi.
Har APC da kanta ana tuhumarta da cewa yanzu biyu ne, akwai wanda suke ganin su su ne asali, akwai wanda su ma zawa suka yi.
A doka
Akwai rabuwar kanu a tsakaninsu.
Ai a doka babu APC guda biyu yanzu haka. Doka yanzu haka, doka ta Najeriya, APC guda ɗaya ce, ba biyu bane ba. To wannan shine nike tabbatar maka da cewa babu wani magana wata APC wata daban wanda ba APC mai mulki ba.
Me hangen da kuke ma zaɓe mai zuwa?
Zaɓe mai zuwa zai kasance zaɓe ne wanda zai ja ra'ayoyi, zai ja hankalin 'yan Najeriya sosai da sosai, musamman tafiyan waɗannan sanatocin. Zaɓe ne wanda mutane za su sanya ido sosai da sosai, kuma ya ƙara sa ma ƙaimi masu yin zaɓe su ƙara dagewa.
Akwai fargaba ga shi Babu Buhari?
Gaskiyan magana, babu wata fargaba da za a iya cewa ta zahiri ga Baba Buhari, tunda ai talakawa ke zaɓe, kuma talakawa shi suka zaɓa. So saboda haka kuma shi suke so ya ci gaba da mulki yanzu, kuma tabbas ne talakawa shi za su sake zaɓa. In za a yi zaɓe so 10, Baba Buhari shi zai ƙara ci. To kaga wannan, Allah ya yarda.
Mun gode sosai, Dr. Abubakar Adamu, Honorable malami a Jami'ar Nahda da ke nan ƙasar Sudan a tsangayar tattalin arziki da kasuwanci, ko?
Ƙwarai kuwa, insha Allah.
Masu kallon mu, kun ji yadda tattaunawar tamu ta kasance a wannan makon. Sai wani makon idan Allah ya kai mu a cikin sabon shiri na Nahiyar Mu a Mako. Har ya zuwa wancan lokacin, nake muku fatan alheri. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.